ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا أكو قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 12 ga watan uku a Gregorian kalanda 2024. Idan jama'ar musulmi su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadidi, wadda mun kwana a nambar aya ta 25. Yau za mu tashi kan nambar aya ta 26 insha Allah. Mai Allah ya ce, alaramma?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب، فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها.
Na'am. Na'am. Na'am.
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laƙad haƙiƙa arsalna Nuhan, mun turo annabi Nuhu, wa Ibrahima, mun turo annabi Ibrahim, wa ja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwwa. Daga cikin falala da muka yi musu bayan ba su annabta, to haka a cikin zurriyarsu ma muka ainihin wato sanya annabta, wal kitab, kuma muka sanya musu littattafai. Wato daɗi kan daɗi, wai ka sha ruwa ka kwankwaɗi madara. An gane magana da kyau ko? Bayan Allah ya ba su annabta su a karan kansu, ya kuma turo su a matsayin manzanni, sannan a cikin zurriyarsu ma ya sake ba da annabta kuma ya sake ba su littattafai. Allah ya ce faminhum, daga cikin al'ummarsu da wasu daga cikin zurriyarsu wanda ba su bi su ba ko suka bi su, muhtadin, akwai shiryayyu, kamammu, kammalallu, kintsatsu, bayan Allah, mutanen arziki. Wa kathirun minhum, amma da yawa daga cikin wasu wanda suka yi zamani da su, ko wasu waɗanda suke tare da su, ko wasu daga cikin dangi ko zurriyarsu, fasiquna, sun fita daga yi wa Allah da'a, ai al-kharijuna an ta'atillah, sun watsar da yi wa Allah da'a, sun watsar da yi wa Allah biyayya. Wannan shi yake nuna cewa ba abin mamaki bane a samu mutumin kirki bawan Allah, an samu mutumin banza a cikin tsatson shi. Wannan ba wai abin mamaki bane. Allah ya ga dama ya yi haka, ya ga dama ya tsara haka, ya ga dama da ya aiwatar da haka. Kaga Allah da kansa Ya ce hakika mun turo Annabi Nuhu, mun turo Annabi Ibrahim, a cikin zurriyarsu da 'ya'yan da suka haifa da jikokinsu mun sanya annubuwa, annabta. Mun ba wa da yawa daga cikinsu ainihin wato annabta. Wal kitaba, kuma mun ba su da yawa daga cikinsu, mun ba su littafi. To fa minhum muhtadin, a cikinsu akwai shiryayyu, kammalallu, kintsatsu, wato gyararru. Wa kathirun minhum fasiquna, amma da yawa daga cikin wasu daga cikin suka fito a cikin tsatsansu fasikai ne, mutanen banza ne. Ina fata an gane. Sa'an nan Allah ya ce thumma qaffaina ala atharihim, sa'an nan muka biyo baya a burbushinsu, a ainihin wato cikin al'amarinsu. Wa qaffaina bi Isa bin Maryama, muka maye gurbi ko muka biyo bayan Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Isa ɗan Maryamu. Wa atainahu injila, shi Annabi Isa ɗan Maryamu, daga cikin falalar da muka yi mar bayan turo shi annabi, mun ba shi littafi mai suna Injila. Wa ja'alna fi qulubil ladhina taba'uhu, sannan muka sanya a cikin zukatan wanda suka bi shi ra'afatan, muka sanya wato jin kai, muka sanya tausayi, muka sanya wato jin abin nan takaici idan wani abu ya samu wani daga cikinsu ko kuma al'ummarsu. Wa rahmatan, sannan muka sanya rahama da tausayi a cikinsu. Mutanen Annabi Isa akwai tausayi, akwai jin kai. Yanzu nan mutum zai iya hana kansa ya baka, Allah da kansa ya bada wannan shaidar. Suna da tausayi, suna da jin kai, suna da ainihin wato wannan. Kuma mu ma al'ummar Annabi Muhammadu, ai Allah madaukakin sarki ya siffanta mu da wannan aiko. Yau wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina tabawwa'u dara, mutanen Madina, mutanen manzan Allah jama'a, mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su ne waɗanda suka zauni garin Madina, suka mallaki Madina, wal imana, kuma suka zauni imani suka mallake shi. Wannan bi shahadatin lahi. Mutanen Madina, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya musu shaida cewa su ne waɗanda suka zauni garin Madina, Madina tasu ce, mallakar su ce. To yadda ka yarda Madina mahaifarsu ne, mallakarsu ne, to haka kuma imani ma Allah ya ce mallakarsu ne. Allahu akbar. Allah, Allah, mun gode maka da ka ba wa sahabban Annabi wannan shaida mana, ta yadda ba wani wanda ya isa ya goge wannan ayar ko ya goge wannan hukuncin ko ya goge wannan maganar ya kalli sahabbai a matsayin mutanen banza. Kowane ne, sai dai ya gama kame kame, ya gama kauce kauce, amma bai isa ya goge wallazina tabawwa uddara wal imana ba. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son duk wanda ya ƙaura ya zo gare su da nufin ya zo ya musulunci. Duk wanda ya taho daga Madina ko daga Sham ko daga Siriya ko daga ina ne ya zo Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to sahabbai za su rungume shi hannu in hurhudu ne ma, to za su rungume shi hannu hurhudu. Ina fata an fahimta. In akwai sama da hannu bibbiyu, to za su rungume shi sama da haka. Yuhibbuna man hajara ilaihim wa menene? Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Allah ya ce ba sa jin wani ƙaiƙayi a cikin zukatansu game da abin da suke bayarwa. Kai, wa yu'thiruna ala anfusihim, suna ma fifita wasu akan kansu. Za su iya baka su su haƙura. Ina fata an fahimci magana. Za su iya baka su haƙura. Lamma akha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bainal muhajirin wal ansar, lokacin da Annabi ya haɗa abota da zamantakewa tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, Sai mutum ya kira ka, sai ya raba gidansa biyu, sai ya baka rabi. Yanzu saboda tsabar lalacewa, akan taku biyu ake tafiya kotu. Kuma idan ka taɓa mutum, ya ce shi al'ummar manzan Allah ne, kuma ya ce shi mabiyin sahabbai ne. Haka ne ko ba haka ba? Su suna iya datsa gida biyu, su baka rabi, su su ɗau rabi. Su raba rumfar kasuwa biyu, su baka rabi, su ɗau rabi. Su raba jari guda biyu, su baka rabi, su ɗau rabi. Mutum yana da jarin 100,000, sai ya ɗauki 50, sai ya baka 50. Allah da kansa ya ba da shaida akan cewa haka suke. Amma mu yanzu ka duba ka ga taku ɗaya idan ka shiga wa wani, sai ya kai ka kotu. Kai kuma saboda zalunci ka kasa haƙura da taku 50, wai sai ka ƙara da taku biyu nashi. Ko ba haka ba ne jama'a? Filinka ne 50 by 50, 50 kan 50 ko 50 da 50, haka ne ko ba haka ba? Ma'ana tsayi 50, faɗi 50. Bai ishe ka ba, sai ka ƙara da taku ɗaya da rabi na wani. Shi kuma da kai ka zama mara haƙuri, mara ƙana'a, ka shigo masa, maimakon shi ya haƙura ya bar ma, don wannan taku ɗaya da rabin ba abin da zai hana shi rayuwa a ciki. Haka ne ko ba haka ba? Ba zai hana a gina gidan ba, ba zai hana a zauna a gidan ba, ba zai hana. A wasu lokaci ma za ka samu wannan taku ɗaya da rabin da ya nace sai ka biya shi ko sai ka mayar masa, har ya kai ka kotu a kai, wallahi za ka samu kawai karawa ne a matsayin faɗin gida, amma har ya mutu ba zai tako inda wannan taku ɗaya da rabin yake ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Har ya mutu wallahi ƙarshenta ba zai zo inda wannan taku ɗaya da rabin yake ba. Abin da zai jikin katanga ne. To wanda ya iya maganin baƙar rowar zuciyar shi, ya iya haƙuri don ya taimaki wani, ina fata an fahimci magana, ya zama mai tausayi da jin kan bayi, fa'ula'ika humul muflihuna. In kana neman rabautattun duniya da lahira, in ji Allah, ya ce to in ka samu wannan ka gama. To shine su ma sahabban Annabi Isa, Allah ya ce wa ja'alna, sannan muka sanya, fi qulubil ladina taba'uhu, cikin zukatan waɗanda suka bi Annabi Isa, ra'afatan, tausayi, sassauci, jin kai, wa rahmatan, da rahama, ita ma tausayi. To amma ga matsala kuma inda ta zo. Allah ya ce wa rahabaniyatan, da kuma ruhubaniyanci, ibtada'uha, wanda ƙirƙirar ta suka yi suka sanya ta cikin addinin Allah. Kaga daga nan ne zaka gane duk abin da Allah bai ce a yi ba a cikin addini, to idan ka rungumo shi wallahi ba za ka iya kai shi ba. Kawai ka tsaya nan, fastaqim kama umirta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce fastaqim, ka tsayu, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka. Kar ka kirkiro, kar ka sako wani abin da Allah bai ce ka yi ba, dan in ka rungumo ma ba za ka iya ba. Domin shi fa mai kirkiro abu ya saka a cikin addini, wato akwai abubuwa manya-manya guda uku da yake ƙoƙarin tabbatar da su wanda kuma ba tabbatattu ba ne. Na farko, yana zargin annabawa da cewa ba su yi da saƙo gaba ɗaya ba. Na fata an fahimci magana. Yana zargin annabawa cewa ba su yi mai ba i da saƙo gaba ɗaya ba. Na biyu, yana cewa Allah bai iya ba, shi ya iya. Ai ya kamata a cikin addinin akwai kaza, ya Allah, me yasa baka saka mana ba? Bari mu mu saka. Zargin annabawa cewa ba su cika addini ba, sun rage wani abu, don haka shi bari ya cika ta abin da ba su kawo ba. Abu na biyu shine ƙoƙarin cin gyaran Allah da nuna wa Allah bai iya ba, shi shi ya iya, bari ya kawo abin da Allah ma bai kawo ba. Abu na uku suka ce shine gayyato wa mutane fitina da bala'i a cikin addini, domin zai zo ya wahalar da mutane, ya wahalar da kansa akan abin da babu lada. Ina fata an fahimci magana. To shine Allah ya ce wa rahabaniyatan, da ruhubaniyanci. Wato kaga mutum ya ce shi fasto ne, na farko ba zai yi aure ba.
Yasa Allah ya ce ibtada'uha, suka kirkiro ta, ma katabnaha alaihim, ba mu rubuta musu ita ba, iftiga illa iftiga ridwanillahi. Abin da yasa wai suka kirkiro wannan ruhubaniyancin da wannan harka ta fastoci suka saka a cikin addinin, Allah ya ce sun kirkiro ta ne wai suna neman yardar Allah da ita. To amma matsalar shine fa mara auha haqqa ri'ayatiha. Ko da a ce sun yi haka ne don neman yardar Allah, ba su kiyaye wannan ruhubaniyancin yadda ya kamata su kiyaye shi ba, haƙƙinsa ba su ba shi ba. Sai mutum ya ce ma fasto ne, a dokar su a ce fasto baya aure, haka ne ko ba haka ba? Sai kuma a same shi da wata mata a wani gari, ya saure ta, ya ɓoye ta, yana zuwa. To wannan duk mai sauƙi ne. Sai a same shi yana iskanci da wasu 'yan mata da suke zuwa kawo baiko, haka ne ko ba haka ba? To wannan duk mai sauƙi ne. Sai a zo a same shi yana luwaɗi da ƙananan yara 'yan shekara 4, shekara 7, shekara 10. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Kaga fa bara auha haqqa ri'ayatiha, sun ɗora wa kansu wani kalar ibadar da suka gagara kiyaye haƙƙinta. Suka saka wa kansu wani abu da Allah Maɗaukakin sarki bai tsora musu ba, kuma da suka saka wa kansu sai suka gagara bashi haƙƙinsa yadda ya kamata. To shi yasa sai ka ga duk ɗan bid'a ya ɗauko abubuwan da Allah bai ce a ya addini ba, amma maimakon ya kiyaye abun, ko dai ya dinga yana ƙarawa abun daga yadda da ya fara, ko kuma ya dinga yana rage abun daga yadda dama ya fara shi da farko. Me duk yake jawo wannan shine kawo abin da a addini ba shi da muhalli. Kai ne ka kirkiro shi ka kawo shi, don haka baka isa ka iya gudanar da shi bisa tsari ba idan ba ka koma asalin na Allah da manzan Allah ba. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau? To shine yake cewa mun sanya tausayi da jin kai a cikin ainihin wato zukatansu, su mutanen Annabi Isa. A mutanen Annabi Isa nan su ne ainihin wato hawariyawa, yan gani kasheninsa, asalin wanda suka bi shi. An gane magana da kyau ko? Cikin Suratu Safi ina jin, ko suratu abin da me yake cewa?
قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
A can watan ayar Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa.
كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله.
Sai ce mai?
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ayyaman amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula, kunu ansarallahi, ku zama masu taimakon Allah, ku zama masu agazawa addinin Allah. Wannan umarni ne Allah ya neme mu da mu zama mataimaka Allah da manzan Allah, ta yadda za mu zamanto muna karantar da addininsa, muna ba da gudunmawa wa addininsa, muna taimakawa al'ummarsa. Wannan shine taimakon Allah. Kunu ansarallahi, ku zama mataimaka Allah. Da haka duk wata gaba da ka ɗauka kana hidimar addini, kai ɗaya ne daga cikin masu taimakon Allah, kai ɗaya ne daga cikin masu taimakon addinin Allah. Kar ka yi wasa a ce daga cikin siffofin da ka siffantu da su a duniyan nan ba ka da wata kafa da kake amsa sunan mai taimakon Allah ko addinin Allah. Kar ka yadda, don umarni ne kawai Allah ya bayar, kunu ansarallah. Sai Allah ya ce kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina, Kamar yadda Isa ɗan Maryamu ya ce wa hawariyawa, ma'ana sahabbansa, 'yan gani kasheninsa, man ansari ilallahi, wa zai taimake ni mu da addinin Allah ya kai inda bai kai ba? Ƙalal hawariyuna, sai su ‘yan gani kashenin Annabi Isa, sahabban shi na kusa da hi, wanda suka yi imani da hi, imani na yankan shakku wanda ba munafurci a cikin imaninsu, da gaske suke yi. Suna yana rufe bakinsa he suka ce masa nahanu ansarullahi, mu mun yarda, mun miƙa wuya, za mu taimake ka ka da addinin Allah. Allahu akbar. Ina fata an fahimci magana. Bugu da ƙari kuma amanna billahi, mun yi imani da Allah. Allah ya ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila ko sai wasu ɓangare daga cikin banu Isra'il suka yi imani da Annabi Isa da abin da ya zo da shi. Wa kafara ta'ifa, sai wasu kuma kangararru, fanɗararru, gotattu suka kauce, suka waskace, suka kafurce, suka fanɗare, suka ainihin wato bauɗi. Wa kafara ta'ifa, wasu ɓangare suka kafurce wa Allah. Allah ya ce fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim. Allahu akbar. Dama ka'idar Allah kenan. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Ya isa haka Alaramma. Allah ya ce inna musu Allah gwanaye ƙwararru gogaggu wanda muka iya muka goge, lanansuru rusulana, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun taimaki manzanninmu. Wallazina amanu fil hayati duniya, a wannan rayuwar ta duniya, duk aikin da manzanni suke, Allah ya ce wallahi sai mun agaza musu. Haka kuma duk wanda ya ɗauki asamin ɗin manzanni ya ce zai aiwatar, Allah ya ce wallahi sai na taimake shi. Menene asamin ɗin manzanni? Shine wa'azi, karantarwa, nuna mutane halal, nuna mutane haram, nuna mutane daidai, nuna musu kuskure, nuna musu abin da za su yi su shiga aljanna da abin da za su yi su shiga wuta. Allah ya ce duk wanda ya ɗauki wannan assignment ɗin, alkawari na ɗauka sai na taimake shi wallahi. Fil hayatid duniya, a nan duniya zan taimake su su idar da saƙona. Wa yawma yaqumul ashhad, Allah ya ce kuma sannan ranar da shaidu za su tsaya su ba da shaida akan mutane, to a ranar ma zan taimaki manzannina da masu aiki irin na manzannina. Allah ka saka mu cikin wannan taimako ya Allah. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a wannan aya ta ainihin wato maganar hawariyawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'ayyadna alladhina amanu, sai muka ƙarfafi waɗanda suka yi imani daga cikin mutanen Annabi Isa, muka agaza musu, muka tallafa musu, muka ainihin wato jikansu, muka ba su duk wata gudunmawa, suka isar da wannan addini, suka isar da wannan sako. Ala aduwwihim, suka samu nasara akan maƙiyansu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ku bayin Allah, yadda Allah ya taimaki Annabi Isa, yadda Allah ya taimaki Annabi Musa ba a yi nasara akan shi ba, yadda Allah ya taimaki Annabi Ibrahim, yadda Allah ya taimaki Annabi Yaqub, yadda wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Allah ya ce wala tahinu, kar ku yi rauni, kar ku yadda rauni ya kama ku. Duk bala'in da ake ciki a Najeriya, da duk matsalolin da ake ciki, da duk bala'in da ake ciki, wani daga cikin magabata aka zo aka ce masa kaya yayi tsada, ya ce na rantse da Allah idan lauma ɗaya ta kai miliyan 1 sai Allah ya ciyar da mu. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu duk tsada da ake ba ma ci ne? Muna ci, muna ci, alhamdulillah, daidai gwargwado. Wasu suna ci, wasu ne kalilan da Allah ya jarrabe su ba sa samun yadda suke so. Amma dai Allah ba zai tsaga wannan da kake gani, wannan hangalagaban, ina fata an fahimta, wannan haga din ya yaga ma shi, wallahi hana ka abinci ba, abin sakawa a ciki ba. Allah baya wannan, bai alƙawarin haka ba. In dai ya tsaga to sai ya bashi abin da zai ci. Ba ka ga jinjiri a cikin uwarshi, malam, babu wayarin, ba tiles, ba ban ɗaki, haka ne ko ba haka ba? Ba katifa, ba gurin zama, ba AC, ba fanka.
A kullama yake, amma a ciki yake numfashi. Har ma idan likitoci suka ga dama sai su ɗauko ma hotonsa, zuciyar na bugawa, hancin na hura iska yana zuƙa. Ka taɓa tambaya ta ina yake samu? Haka ne jama'a ko ba haka ba? Ba abin da Allah zai fasa, ba zai daina aikinsa ba. Kawai idan jarabawa ta biyo ta kaina ko ta kanka, sai mai haƙuri har Allah ya sa wannan jarabawar ta wuce. Amma Allah ya tsaye da aikinsa, bai yi alkawarin zai tsaye da wannan ayyuka ba. Wallahi yana nan yana ci gaba da yi.
كل يوم هو في شأن.
To kaji alaramma ya ce Allah ya ce kulla yawmin, duk wata rana da ka sani, huwa fi sha'anin, Allah yana cikin sha'ani, yana cikin sha'ani. Ai ko dan adam ne aka ce ai wane ya shagaltu da sha'ani, an san ana abubuwa ai ko. To haka Allah yake, kulla yawmin huwa fi sha'an, yana cikin aiki, ya bawa wani, ya mawa wani, ya mallaka wani, ya karɓa a gurin wani, ya miƙa wani. Yanzu haka kar kai mamaki wani ya kai ma buhun shinkafa gida. Wallahi wala ta iya yiwa sai ka koma gida kawai ka samu ƙwaya biyu ko uku. Kulla yawmin huwa fi sha'an, Allah yana cikin aiki. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai muka taimaki waɗanda suka yi imani da Annabi Isa, fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim, muka taimake su akan maƙiyansu, fa asbahu zahirina, sai suka wayi gari su ne da nasara. Ina fata an fahimci magana. Suka wayi gari su ne da nasara. To shine yake cewa wa rahabaniyatan, da kuma ruhubaniyanci, ibtada'uha, wanda suka kirkira wa kansu, ma katabnaha alaihim, Allah ya ce ba mu rubuta musu ita ba, illa ibtigha ridwanillahi, ba sai sun yi haka ne wai dan suna neman yardar Allah. To malamai suka ce akwai fassara guda biyu anan. Ko dai ka ce illa ibtigha ridwanillah, sun yi haka ne dan suna neman yardar Allah, don haka suka ce su kansu fastoci ne, su ruhubaniyawa ne, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa aure ba. To dutse ne kai ko itace ne kai? Ina fata an fahimci magana. Ai ko dutse ko itace yana sha samun ruwan sama, ai yana dukan sa ai ko, kuma da hakan yake rayuwa. To in ka ɗauka wa kanka wannan rigimar, ka ce kai ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba, an tambaye ka ce kai zaɓaɓɓe ne na Allah ne, kai na daban ne. To daga ƙarshe sai an zo an same ka kuma kana aikata wani abin da bai kamata ba. Ba akwai wani wali ba da aka kama shi a jeji yana cin garin kwaki? Wali ne sai ya shiga ƙauye, ya je musu wa'azi, ya ce shi wali ne, in an kawo abinci ya ce ku zo ku ɗau abin. Ashe gogan naka ya taho da jakar garin kwaki da ƙarago da jarkar ruwa. Wallahi malam, kawai sai ya shiga jeji ya samu wata bishiya mai duhu sai ya rataye shi. Sai kowa ya yi bacci ya kwanta, sai ya lallabo alaramma. To wani takar dole ce. Sai ya lallabo, sai ya zo ya ciro jaka da ɗan kwanansa da kofinsa da ɗan ruwansa a jarka, sai ya jika garin kwaki, ya ɗiba, ya ɗiba, ya afa ruwa, sai ya dawo cikin bukka. Da asuba sai a ga wali fa da gaske fa ba inda ya je, kuma an kamar ruwa kuma bai ci ba, an kamar ruwa bai sha ba, an kamar abinci bai ci ba. To sai wani mai dabara ya ce kai, shi fa yana da ja. Ka san wallahi ko ƙauye ka shiga sai ka sa masu hankali fa. Kaga ƙauya wannan ana ganin su kamar ba su da lissafi, amma wallahi a cikin su ana samun mai fikira. Sai wani daga cikin su ya ce shi bai yadda ba, shi yana ganin akwai matsala fa, wannan abun bai gamsu da cewa gaskiya ba ne. Wata rana da suka kawo wali abinci, ta ina masha Allahu tabarakallah, mu ba cin abinci. Ka ce to shikenan, ka ɗauki abinci aka tafi da shi. Da aka tafi shi sai ya dawo, sai ya laɓe a cikin lanho. Aka yi magariba shiru, wali yana cikin ɗaki. Aka yi isha shiru. Can wajen ƙarfe 9 ya ce har ya zako akan da zai tafi, ko dai da gaske ne abu. Can sai ga wali ya buɗe bukka, ya haska toci, ya fasa cikin jeji. Shi ma kawai sai bi shi a baya. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, kawai da ya ga inda wali ya tsaya jikin wata bishiya, sai shi ma ya sayi guri ya rabe a bayan wani lanho. Wali kawai sai ya hau sama, sai ya jefo jaka ƙasa. Yana can gefe ya ga abu ya faɗo pap, ya sake matsowa ya ga ikon Allah. Yana matsowa kawai sai ya ga wali ya kunce jaka, ya ɗauko ledar garin kwaki ya aji, ya ɗauko ledar ƙarago ya aji, Ya ɗauko ledar gyaɗa ya ajiye, ya ɗauko jarkar ruwa ya ajiye, ya ɗauko plate ya ajiye, ya ɗauko kofi ya ajiye, yana kallon ikon Allah. Sanda ya bari ya jika, ka san in kai ne he kai saurin afka masa, sai ya nemi mafita da wuri, sai ce maka a sadaka zai yi da shi. Kaga shi kenan ya kure ka shi. Wallahi tallahi ce sadaka zai yi da shi, ya taho da shi ne zai ba bayan Allah. Shi sai da ya bari ya jika ya jiku, ya sa mai da karago da albasa da komai, ya fara antayawa, kawai sai haska shi da toci ɗau, ya ce na kama ka, na kama ka. Ya ce inna lillahi wa inna. Ya ce dama ashe duk ƙarya kake mana, kana ce mana kai wali ne baka cin abinci. To kaga shine iftada'uha, sun kirkira abu wanda Allah bai rubuta. Yanzu wa Allah ya rubuta wa yayi wannan? Ba wanda Allah ya rubuta wa yayi wannan. To sai mutum ya kirkira wa kansa wani abu na ibada na wahala Allah bai dora masa ba, kuma sai ya gagara kiyaye haƙƙin wannan abu. Shine abin da Allah yake magana ana. Ba wai maganar Kiristoci da Yahudawa ake magana ba, har mu ana samun masu kirkiro abu irin waɗannan abubuwan a cikin addini, kuma mu gagara kiyaye abun, kuma mu ce wai Allah ne ya ce mu. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine, saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato gaya mana cewa ba su kiyaye ta haƙiƙanin kiyayewa ta ba. An gane maganar da kyau ko? Sai Allah ya ce fa atayna alladhina amanu minhum, Allah maɗaukakin sarki ya bawa masu imani daga cikin su ajruhum, ladansu, wa kathirun minhum fasiquna. Amma da yawa daga cikin wanda suka biyo bayan waɗannan annabawa da waɗannan manzanni fasikai ne. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara al-Ramma, Allah ya ce walaqad atayna Musa al-kitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم
Fa fariqan kadzabtum, haka ne.
كذبتم وفريقا يقتلون.
Taqtulun.
تقتلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ataina Musa alkitaba, hakika mun bawa Annabi Musa littafi. An gane maganar da kyau ko? Sai ya ce wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, bayan Annabi Musa kuma sai muka biyo bayansa da wasu manzanni. Ina fata an fahimta. Muka biyo bayansa da wasu manzanni. Wa ataina Isa ibn Maryam bayyinati, Allah ya ce sannan muka ba wa Annabi Isa ɗan Maryam hujjoji da dalilai. Jiya mun yi magana akan kaɗan daga cikin kalar mu'ujizozin Annabi Isa. Ina fata an fahimci magana. Muka ba shi hujjoji da dalilai. Wa ayyadnahu bi ruhil qudusi, sannan kuma muka ƙarfafa Annabi Isa da ruhi mai tsarki, wanda shine mala'ika Jibril. Ana duk abin da Annabi Isa zai yi, mala'ika Jibril ke zuwa mar da saƙo, kuma shi ke agaza mar wajen aiwatar da wannan abu. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. An gane magana da kyau ko? Sai ya ce me? Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun, yanzu kenan dukkanin lokacin da manzo ya zo muku, bima la tahawa anfusukum, da irin abin da son zuciyarku bai so. In dai aka ce an zo muku da abin da zuciyarku ba ta so, fa fariqan kadzabtum, wasu istakbartum, afwan, istakbartum, sai ku yi girman kai akan wannan abin da suka zo muku da shi. Fa fariqan kadzabtum, wani ɓangare ku ƙaryata su, ku ƙi yadda da saƙonsu. Wa fariqan taqtuluna, wani ɓangaren ma ku kashe su. Yanzu haka ya kamata ku yi? Allah dai yana nuna mana ya turo manzanni da hujjoji da dalilai da annabawa, amma an yi ta samun matsala tsakaninsu da mabiya, wasu ba su ɗauki wannan abun da ainihin wato muhimmanci ba. Alaramma, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara, ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ƙulu, duk al'ummar musulmi kowa ya faɗi wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙulu, ku ce, amanna billahi, mun yi imani da Allah. Ya Allah, mun yi imani da kai, Allah ka ƙara mana imani. Wa ma unzila ilaina, da kuma abin da aka saukar zuwa gare mu, mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mun yi imani da wannan, mun sallama, mun gaskata. Amma ina so mu gane fa, ma'anar mun yi imani da waɗannan abubuwa fa shine a ganmu muna aikata su. Bayan baki wa ma unzila ila Ibrahima, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim. Wa Isma'ila, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Isma'il. Wa Ishaqa, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Ishaq. Wa Yaquba, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Yaqub. Wal asbati, kuma mun yi imani da abin da aka saukar wa dangin Annabi Yaqub, su ne al asbat. Ina fata an fahimta. Wa ma utiya Musa wa Isa, mun yarda mun sakankance da abin da aka ba wa Annabi Musa da annabi waye? Annabi Isa. Wa ma utiya Musa wa Isa, kai wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, duk abin da aka ba wa annabawa ma daga ubangijinsu gaba ɗaya, ba tare da kirgawa ko lissafawa ko kama suna ba, gaba ɗaya mun yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance imaninmu da Annabi Isa mu ce ya fi ƙarfi akan da Annabi Musa. Kowa ɗaya ne a gurinmu, dukansu annabawa ne, manzanni wanda Allah ya turo. Mun yadda cewa annabawa ne, amma abin da mu muka ce shine shari'ar su yanzu ta daina aiki, shari'ar Annabi Muhammadu ne yanzu yar yayi, ita ake yayi, ita ake bi, dokarsa ake bi, tsarinsa ake bi. In ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari. Wannan fa ne musulunci. Musulunci ba wai ka sa riga kala kaza ba, ko ka sa wando kala kaza, ko ka siffantu da wata siffa ta daban, ko ku sanya sunan ku gungun kaza, ku ne jama'atu kaza wa kaza wa kaza. Ina fata an fahimta. Wallahi ba shi ne ba musulunci. Shi ne wannan abin da muka faɗa yanzu a cikin wannan aya ta Suratul Baqara, aya ta 136, ka je ka karanta. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum. Ba ma bambancewa tsakaninsu gaba ɗaya. Dokarsu ne Allah kace ta wuce, ta Annabi Muhammadu ne take aiki, amma duk mun yi imani da su. Ina fata an fahimta. Wa nahnu lahu, kuma mu musulmi ne zuwa ga Allah. Akwai kwatankwacin ta alarma a cikin Suratu Ali Imrana, ina jin aya ta 87 ne da huɗu.
آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Fa in amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله
Na'am. Wa huwa sami'ul alim. Allah maɗaukakin sarki ya ce ƙul amanna a Suratul Baqara, ƙulu amanna a Ali Imrana kuma ƙul amanna. Can an yi amfani da siga ta jam'i, kowa ya faɗa, shi yasa muka fara da ita. Nan kuma ka yi amfani da siga ta mufradi, ka faɗa, ni in faɗa, kai ka faɗa, kowa ya faɗa. Ƙul amanna billahi, ka ce na yi imani da Allah. Wa ma unzila alaina a Suratul Baqara, wa ma unzila ilaina A Ali Imrana kuma ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim. A suratul Baqara wa ma unzila ila Ibrahim. Ina fata an fahimta. Wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa, da kuma abin da aka bawa Annabi Musa da Isa. A suratul Baqara wa ma utiya nabiyuna, a Ali Imrana wan nabiyuna. Ina fata an fahimci magana. Can wa ma utiya nabiyuna, nan kuma wan nabiyuna. Wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim, da kuma annabawa daga ubangijinsu abin da aka ba su duk mun yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambancewa tsakanin kowa daga cikinsu. Wa nahnu lahu muslimuna, mu ga Allah masu miƙa wuya ne. Shi tsakaninka da Allah ka miƙa wuya, na miƙa wuya, kowa ya miƙa wuya, to wannan shine. Sai Allah ya ce a can suratul Baqara kenan, Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan kuka yi imani da abin da suka yi imani da shi su sahabbai da annabawa da manzanni, faqad ihtadaw, na rantse da Allah kun kuɓuta duniya da lahira. Domin faqad ihtadaw ɗin nan ba iya kun shirya ba, a'a, duk alherin duniya da lahira ya same ku in dai kuka yarda kuka yi imani da waɗannan abubuwa da su ma suka yi imani da shi, wanda da wannan imanin ya sa suka samu tsiransu duniya da lahira. To kuma in kuka yi irin wannan imanin da yarda da Allah da manzan Allah da addinin Allah, kuka yi masa irin wannan imanin, to yadda suka samu shiriya to kuma kun samu shiriya. Yadda suka gama lafiya kuma za ku gama lafiya. Yadda alheri ya same su kuma alheri zai same ku. Yadda aljanna ta zama musu abin shiga gurin gidan shiga, haka aljanna ta zama muku gidan shiga. Yadda suka samu walwalar rayuwa ba tashin hankali da matsaloli, wallahi haka za ku samu walwalar rayuwa ba tashin hankali da matsaloli. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Matsalar ko me zai biyo baya? Allah ya ce fa in tawallau, in kuka juya baya, fa inna ma hum fi shiqa. Fa in tawallau, in sun juya baya, fa inna ma hum fi shiqa, wallahi suna cikin saɓani da matsaloli da tashin hankali. Jama'a, an juya wa Allah baya ko ba juya wa Allah ba? An juya masa. Ba abin Allah yadda ya kamata. Ana cikin saɓani da tashin hankali da matsaloli ko ba a ciki? Dama haka Allah ya faɗa, fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqa. In kuka juya baya kuka ki ku yi aiki da abin da muka faɗa ɗin nan, to kuna cikin saɓanin tashin hankali. Allah ya ce fa sayakfikahumullahu, da sannan Allah zai isar maka da munafukai da mutanen banza. Wallahi kowa idan ya riƙe Allah, Allah ya ga dama ya ruguruntsuma duk wani munafiki a duniyan nan jama'a. To amma matsalar shine mun ki mu ba Allah sawu da kafa. Muna yi muna raba kafa, muna yi muna munafurci, muna yi muna keta, muna yi muna mugunta, muna yi muna zambo cikin aminci, muna yi muna zina, muna yi muna luwaɗi, muna yi muna tata, muna yi muna kaza, muna kaza, muna kaza. Da yawa daga cikinmu ba Allah suka riƙe ba, da yawa suna zuwa gidajen bokaye, da yawa suna yin shirka, da yawa suna aikata zalunci, suna cutar na ƙasa da su. Duk dokar da Allah Maɗaukakin sarki ya kafa, da yawancin mu mun rugurguza ta, mun karya ta. Allah kuma ya ce fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaqin fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Allah zai isar maka da munafukai. Ina fata an fahimci magana. Wa huwa as-sami'u, Allah shine mai ji, al-alim kuma wanda yake masani. Allah ka ƙara mana ilimi, ka ƙara mana albarkar duniya da lahira. Da haka sai ke cewa fa mara auha haqqa ri'ayatiha, sai ce fa atayna alladhina amanu minhum ajruhum, muka bawa ajrahum, muka bawa waɗanda suka yi imani daga cikin su ladan su, wa kathirun minhum fasiqun, da yawan su fasikai ne. Alarma ba sai mun karanta tarjamar da malam ya ba, mu je aya ta gaba sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Na'am.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Allahu akbar. Allah yana ainihin wato jan hankalinmu da mu ji tsoron Allah. Malamai suka ce, me yasa wani lokaci sai Allah ya kira masu imani kuma ya ce su ji tsoron Allah, ko kuma ya kira masu imani ya ce ku yi imani, kamar yadda Allah ramma Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladhina amanu aminu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله.
To Allah rama ba ta zo ba ko? To wannan din ma muhalli shahidin ya samu. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa. Ni na san za a yi haka.
الذين آمنوا آمنوا برسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, kuma ku yi imani da manzansa. Kaga an kira su, nadahum bismil imani thumma amarahum bil imani marratan ukhra. Ya kira su da sunan imani kuma sai sake umarta su da su yi imani a karo na biyu. To me wannan take nufi? Sai malamai suka ce ana nufin izdadu imanin ala imanikum, ku ƙara imani akan imaninku. Dan ba dan haka ba, tunda su masu imani ne, to dan me yasa za a ce su yi imani? Ai bi ma'ana ku ƙara akan wanda kuke da shi. Ina fata an fahimci magana. Liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani akan imaninsu. To anan ma da Allah ya kira masu imani sai ya ce musu ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Duk mai tsoron Allah mai imani ne, haka ne? Amma suka ce ba dukkanin wai mai imani bane mai tsoron Allah. Haka wasu malamai suka ce. Amma wasu malamai sun saba wannan magana, suka ce duk mai imani mai tsoron Allah ne, haka kuma duk mai tsoron Allah mai imani ne. Ni na fi ɗaukar wannan fassarar gaskiya. Amma akwai wanda suke ganin zai iya yiwuwa kana da imani amma baka da tsoron Allah. Na fata an fahimci magana. To ni dai na fi yarda cewa duk mai imani to zai yi wahala ka rasa shi da tsoron Allah, sai dai ya zama tsoron Allah nasa ya zamanto ya bambanta, wane ya fi wane tsoron Allah, wane ya fi wane tsoron Allah. Tunda shi tsoron Allah, nassin ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun nuna mana suna da bambanci wajen fawa da girma. To haka shi kansa imanin, nassin Alqur'ani da nassin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun nuna mana cewa suna da bambanci da ainihin wato ƙarfi daban-daban dangane da yadda al'umma take da yadda kowane musulmi yake. To shine Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rusulihi, ku yi imani da manzannin Allah, bi rasulihi, sorry, ku yi imani da manzan Allah. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi, zai ba ku lada riɓi biyu daga cikin rahamarsa, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, kuma zai sanya muku haske wanda za ku dinga tafiya da shi, wa yaghfir lakum, kuma zai muku gafara. Fa'ida kusan guda huɗu a lokaci ɗaya. Idan kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzan Allah, Allah zai ba ku lada guda biyu, sannan zai sanya muku ainihin wato haske wanda za ku dinga tafiya cikinsa, ya zama ba ka tafiya cikin duhun kai, kamar yadda ake cewa almu'minu kayyisun fatin, mumini faɗakakke ne, ankararre ne akan duk abin da yake yi a rayuwarsa. Wa ya gafir lakum, abu na uku kuma Allah zai muku gafara. Wallahu gafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. Sai Allah ya ce li Allah ya alama, ai li ya alama ahlul kitabi, la ɗin nan za'ida ce, dan saboda ahlul kitabi su sani Allah ya qadiruna ala shay'in, ai la ya qadiruna ala shay'in, cewa ba su da iko akan komai min fadlillahi, na rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, wa annal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha'u. Abinda wannan magana take nufi shine da Allah madaukakin sarki ya ce ya ku masu imani ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzansa, yu'tikum kiflaini. Yanzu mu ba mun yi imani da manzan Allah ba, ko mun yi imani da Annabi Isa ba? Kawai abin da muka ce a aƙidar mu shine dokar Annabi Muhammadu ne take aiki a yanzu. To yanzu muna da ladan imani da manzan Allah ko muna da ladan imani da Annabi Isa. Su kuma arna Na fata eh da Hausa kenan ai ko? Yawwa, su kuma arna ba su yi imani da wa ba? Annabi Muhammadu ba. To kaga in ma sun yarda da Annabi Isa, iya nasa suka samu. Sannan kuma dokar Annabi Isa yanzu ba ta aiki. Saboda haka sun yi biyu babu, sun yi batan bata kankan. Ina fata an fahimta. Ba Annabi Muhammadu, ba Annabi Isa. Wanda suka ce sun yarda da hidin ma, Allah ya ce yanzu Annabi Muhammadu za a imani da shi. A yarda dai Allah ya taɓa turo shi kuma ya taɓa manzanci, ya gama ya tafi, amma maganar a aiki da dokarsa a yanzu babu ita. Haka Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani, manzan Allah ya tabbatar cikin hadisi. An gane? To yanzu mu da muka samu wannan imani da manzan Allah da imani da Annabi Isa, to Allah ya ce yi utikum kiflaini min rahmatihi, Allah zai ba ku lada guda biyu. Kiful wani babban abu ne, kamar ka ce daro guda biyu, ko ka ce ainihin wato masaki guda biyu na lada, ko ka ce manya-manyan duwatsu, ladan da ya kai manya-manyan duwatsu guda biyu na lada. Ina fata an fahimta. Kiflaini min rahmatihi. An gane? To shine hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari. Allah ya haɗa mu da Abu Musa al-Ash'ari a Jannatul Firdausi. Qala Abu Musa al-Ash'ari ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce thalathatun yu'tawna ajrahum marrataini, mutum biyu Allah zai ba su lada guda biyu, rubi guda biyu. Rajulun min ahli kitabi, a samu mutum yayi imani da Annabi Isa ko yayi imani da Annabi Musa, amana bi nabiyihi, yayi imani da annabinsa cewa Allah ya taɓa turo wani manzo mai suna Annabi Isa ko Annabi Musa, wa amana bi Annabi Muhammadu, ya ce kuma yayi imani da ni, to Allah zai ba ladan imani da Annabi Musa ko Isa, kuma ya ba ladan imani da wa? Imani da manzan Allah. Ina fata an gane magana. Falahu ajrani, Annabi ya ce yana lada guda biyu. Wa abdun mamlukun, da kuma bawan da an mallake shi, adda haqqallahi, ya ba da haƙƙin Allah, zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi hajji in ya samu dama, zai yi zakka in yana da kuɗi, duk dokar Allah yana binta. Wa haqqa mawalihi, kuma zai je ya yi aikin mai gidan shi a matsayinsa na bawa. Ina ma'anar wannan a yanzu shine kai yaron shago ne, ko kuma kai makiyayi ne, an baka kiwon dabbobi, ko kuma an ɗauke ka haya ka yi kaza, za a dinga biyan ka duk wata ko duk sati, ko kuma ka dinga zama shago, daga an tayi za a dinga sallamar ka. Wannan aikin naka bai hana ka ka je kai sallar jam'i ba, bai hana ka kai azumin Ramadan ba, bai hana ka kai, bai hana duk wata doka ta Allah, wannan aikin naka bai hana ka ba. To manzan Allah ya ce za a baka ladan imani da Allah kuma da ladan wannan haƙƙin da ka kiyaye. Ina fata an gane. Saboda ka kasancewar ka yaron wani ba asara kai ba, in dai ka kiyaye wannan amanar, Allah zai baka ladan kasancewar ka musulmi mai imani da manzan Allah, sannan kuma zai baka ladan wannan aiki da kake. To haka bawa, mun kawo wannan misali ne saboda yanzu babu bayi, ba a harkar bayi, ina fata an fahimta. Amma akwai abin da ke tsayawa a matsayin kamar bauta, ina fata an gane, shine ka zama ƙarƙashin wani, ko kuma wani shine mai gidanka, ko wani shine kake masa kula masa da wani abu. To idan ka tsaya akan wannan, zaka hika ƙarƙashin wannan hadisin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An gane maganar da kyau ko? Wa haqqa mawalihi falahu ajr. Wa rajulun, da kuma mutumin da addaba amatuhu, ya ladabtar da ainihin wato baiwar shi, fa ahsana ta'dibaha, kuma ya kyautata wajen ladabtar da ita. To tunda yanzu babu bayi mata, sai mu ce wa rajulun, da kuma mutumin da addaba jariyatahu, ya ladabtar da yar aikan gidan shi. Ina fata an fahimta, yar aika ko yar wanke-wanke ko yar ruko, ina fata an gane, yar baffawa ne ko yar kawuwa ne ko yar wane ne din wane, ta zama Allah ya sa ta zama a gidanka, Allah Maɗaukakin sarki ya saka ta ta zamanto wato zama a gidanka, ko tana taya ku aiki, ko tana taya iyalai, ko kuma kaza, ka ɗauko ta yar babbanka ko yar kawunka ko yar wane ne ko yar wane ne, sannan Allah ya halatta kana iya aurenta, ka ba ta kuɗin makaranta, ka kai ta ta yi hadda, ka kai ta ta yi karatun Ƙur'ani, ka kai ta ta gaba secondary school, ka sa ta a jami'a ko FCE ko wani abu makamancin haka. Fa a hasana ta adibaha, manzon Allah ya ce ka kyautata cikin yi mata ladabi da biyayya. Thumma a ataqaha, daga ƙarshe kuma kace to yanzu kina da yanci na yan taki, in baiwa ce, in kuma yar aika ce ko yar ƴaƴan ƴan uwa ne ka kawo gidanka, Kace to yanzu kina da dama duk abin da ke buƙata ki. Sai ta ce, baba, na yarda zan yi aure kuma kai nake so zan aure ka. Sai ka ce madalla, Allah ya miki albarka yarinya. An gane maka? Eh, ce Allah ya miki albarka yarinya, ni kike so? Ta ce ƙwarai da gaske, wallahi kai nake so, na lura da yadda mu'amala ka take. Jama'a, an yi irin wannan fa ba ɗaya ba biyu ba, an yi irin wannan ba ɗaya ba biyu ba. Wace shi da shahidu min ahli. An gane magana da ke ko? Ta ce kai take so, sai ka ce Allah ya miki albarka, Allah ya sanya alheri, ki je ki gaya wani, ki je ki sanar da wance, ki je ki sanar da wance cewa da ni da ke mun yi ittifaki za mu yi aure. Wata zawwajaha, sai ka aure ta. Falahu ajrana, annabi ya ce kana da lada guda biyu. Na farko ladan ladabtar da ita da kai, na biyu kuma ladan menene? Aurenta da kai. Amma yanzu 'yan duniya daga sun ji wannan, in ba ma mata ba, yanzu nan za a ce a dama kai munafiki ne, dama duk wannan abin da kake wa yarinyar nan dama auren da kake so ka yi, fi ka biya mata kuɗin makaranta, fi ka biya mata kaza, fi ka yi kaza, ashe duk munafikin Allah. Mata iyayenmu, Allah ya muku albarka ya, amma kuma Allah ya shirye ku. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, saboda haka in mai gida ya samu irin wannan, uwar gida ki yi haƙuri, doka ce ta Allah. Sai gobe in Allah da tunda ba mu karasa ayar ba, za mu zo da kissar wane ne? Zaidu bin Haris da kuma Zainab. An gane magana da kyau ko? Za mu buɗe wannan aya da tafsirinmu na gobe in mun karasa abin da ke ciki, dan akwai wani dogon hadisi wanda zan so mu karanta shi in Allah da ya kai kusan shafi guda hadisin, duk yana fassara wannan ayar ne. Abin da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi, da ni da ko Allah ya fe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ya haramta wuta cin naman jikinmu. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya yaye mana damuwoyinmu. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Allah ka kawar da fitina da tashin hankali a cikin mu. Allah ka shiri 'ya'yanmu. Allah ka shiri matanmu. Allah ka sa albarka a rayuwarmu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Duk wanda suke ba da gudunmawa wajen gudanar da wannan tafsiri, tun daga kan masu sauraro har ƙasa, ya Allah muna roƙonka ka sa kowa a cikin aljanna, ka biya kowa bukatunsa na alheri, ka yaye wa kowa damuwarsa, ka ƙara mana albarka a rayuwarmu, ka ƙara mana albarka a iliminmu, ka ƙara mana albarka a arzikinmu, ka ƙara mana albarka a gidajenmu, ka ƙara mana albarka a 'ya'yanmu, ka ƙara mana albarka ga matanmu, ka ƙara mana albarka ga matasanmu, ka ƙara mana albarka ga 'yan matanmu, ka ƙara mana albarka ga dattawanmu, ka ƙara mana albarka ga shugabanninmu, ka ƙara mana albarka ga sarakunanmu, ka ƙara mana albarka ga jami'an tsaronmu, ka ƙara mana albarka ga duk wanda ke tare da mu. Ya Allah, Allah ka taimaki addinin musulunci da musulmi. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.